سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya zo 7 ga watan 4, 2025. Za mu ci gaba a aya ta 255, ita ce Ayatul Kursi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
هذه الآية أعظم آية في كتاب الله. Wannan aya ana mata kirari da cewa ita ce mafi girman aya a cikin littafin Allah mai girma, saboda hadisin da Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabu Salatin Musafirina wa Qasriha, babin falalan Ayatul Kursi da Suratul Kahfi, hadisi mai lamba ta 1885. To Annabi alaihi salatu wassalam ya tambayi Ubay bin Ka'ab cewa wace aya ce a gurinka cikin ayoyi kenan 6,000 da maitan da 36 ce Alƙur'ani wacce tafi girma a gurinka ko ka fi jin girmanta? Sai ce Ayatul Kursi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga hannunsa kan ƙirjinsa ya ce, ilimi ya maka daɗi ya sawwaka a gare ka ya kai Aba Munzir. Wannan aya akwai manyan malaman da suka yi mata tafsiri mujalladi guda domin fito da ma'anonin da ta ƙunsa, har ake yi mata taken cewa ta fi kowace aya girma a cikin Alƙur'ani. Ba don komai ba, saboda tana bayani ne akan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Suratul Ikhlas ta zamo ita ce sulusin Alƙur'ani, saboda tana bayani ne akan Allah. To haka nan wannan aya Ina ma ta zamo mafi girman aya a cikin Alƙur'ani, kasancewan tana bayani akan wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai falaloli na ita kanta wannan aya. Daga ciki akwai ita Ayatul Kursi, ita ce mafi girman aya a cikin Alƙur'ani mai girma. Na biyu, ita wannan aya ta Ayatul Kursi, a cikinta akwai Ismullahi Al'azam, wanda akwai sunayen Allah da aka ambata guda biyar a cikin wannan wato aya. Ita kaɗai ta ƙunshi manyan sunayen Allah guda biyar. To a ciki akwai Ismullahi Al'azam. Sana abu na uku, wannan aya idan mutum ya karanta ta, Allah ta'ala yakan ba shi kariya daga shaiɗan, kamar yadda muka shina hadisin Bukhari, hadisin Abu Hurairata, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ba shi gadin baitul mali inda ake tara abinci. Wani ya zo ya ɗiba. Kun san dai kissar. A ƙarshe ya ce, "Sai na kai ka gaban Annabi alaihi salatu wassalam." Ya ce, "Ka sake ni, zan gaya maka wata aya da idan ka karanta ta da daddare za ka kwanta, Allah zai baka tsari da kariya har zuwa wayewar gari." Kasancewan Abu Hurairata mai sha'awar ilimi, mai kwaɗayin ilimi, mai son ilimi, mai son fa'ida, sai ya sake shi, ya ce, "To gaya mu." Sai ce, "Duk sanda za ka kwanta bacci ka karanta Ayatul Kursi, to Allah ta'ala zai tsare ka, shaidan ba zai zo inda kake ba." Da ya je gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce, "Ya maka gaskiya, amma shi ƙazami ne. Ka san da wa kuke ta tattaunawa a tsawon dararen nan?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Da shaidan kuke tattaunawa." To haka nan kuma hadisi ya zo cewa wanda yake karanta Ayatul Kursi bayan sallar farillolin nan guda biyar, duk sanda ka gama sallar farilla, ka karanta Qul Huwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursi. Idan bayan asuba ne, Qul Huwallahu ta zama uku, Falakin uku, Nasu uku, Ayatul Kursi ɗaya. Haka in bayan magariba ne, Qul Huwallahu uku, Falaki uku, Nasu uku, Ayatul Kursi ɗaya. Ragowar sallolin kuma guda uku, da azahar da la'asar da isha, su kuma sai a dinga karanta Qul Huwallahu ɗaya, Falaki ɗaya, Nasu ɗaya, Ayatul Kursi ɗaya. Wannan ya zo a hadisi wanda wasu shashin malamai sun inganta shi, cewa ba abin da zai hana mutum shiga aljanna in ba mutuwa ba. Ita kuwa mutuwa ba ta hana shiga aljanna, sai dai ta zama dalilin shigar. In an mutu sai a shiga. To wannan shine falala dangane ga ita wannan wato aya. Kuma bayani a kanta shine tana da zango-zango guda 10. Wannan aya tana da zango guda 10, kowane zango akwai bayanin da yake yi. Zango na farko shine Allahu la ilaha illa hu. Allah, da an ambaci wannan suna zaka ji wani daɗi a ranka, zaka ji wani farin ciki, zaka ji wata annashuwa, zaka ji wata nutsuwa, zaka ji wata gamsuwa, zaka ji cewa lalle kana da mahalicci wanda ya halicce ka, ya mallake ka, yake gudanar da kai, ya cancanci ka bauta masa shi kadai, kuma ya cancanci ka kira shi, ka siffanta shi da sunaye da siffofi da ya siffanta kansa da shi a cikin littafinsa mai girma, ko kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da, ko ya kira shi da waɗannan sunaye a cikin hadisansa ingantattu masu daraja. Shine da an ce Allah, an ambaci wannan suna kusan 3000 a cikin Alkur'ani. Shi yasa ma wasu malamai suka daki ƙirji, suka ce an ce ka faɗi wanne ne al-ismul a'zam, ka ce Allah, domin shine sunan da duk siffofin Allah ta'ala ana siffanta shi da wannan sunan, siffofin Allah suna biyo bayansa. Sannan manya-manyan azkar da Allah ta'ala ya fi so a faɗa, za ga suna ƙunshi da wannan suna. Subhanallahi, kaga akwai sunan Allah a ciki.
Alhamdu lillahi, kaga akwai sunan Allahu a ciki. Allahu akbar, kaga akwai sunan Allahu a ciki. La ilaha illallahu, kaga akwai sunan Allahu a ciki. La haula wala quwwata illa billahi, kaga akwai sunan Allah a ciki. Haka nan ma sha Allah, akwai sunan Allah a ciki. Bi iznillah, kaga akwai sunan Allah a ciki. A'udhu billah, kaga duk akwai sunan Allahu a ciki. La ilaha illallahu wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka wannan suna yana nufin al-ma'bud bi haqqin, wanda ake bauta masa da gaskiya, wanda ya cancanci bauta shi kadai. Shi sa ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah ta'ala shine babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi kadai. Dukkan annabawa da wannan kalma suka zo, la ilaha illallah. Shi yasa wannan kalma ta tauhidi, wannan kalma ta kaɗaita Allah da bauta, ta zo da sigogi a cikin littafin Allah daban-daban, ta zo da ma'anoni daban-daban. Daga cikin sigarta akwai Allahu la ilaha illallahu, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallahu yastakbirun. La ilaha illallahu ta zo, la ilaha illa hu, huwa ta zo, la ilaha illa anta. Sannan Allah ta'ala ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana, la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, la ilaha illa Allahu, la ilaha illa huwa. Isa ce ittabi ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa hu. Ka bi abinda aka saukan maka daga gurin Allah mahaliccinka, ba abin bauta bisa cancanta sai shi. Allazi lahu mulku samawati wal ard, la ilaha illa hu yuhyi wa yumitu. Shine wanda ya mallaki sammai duka, ya mallaki ƙasai duka, ya mallaki abin da ke tsakaninsu. Shine kaɗai ya cancanci bauta, shine mai rayawa, shine mai kashewa. La ilaha illa hu amma yushrikun. Ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi, ya tsarkaka ga barin a yi masa tarayya, ko a bauta, ko a ayyukansa, ko a siffofinsa, ko a sunayensa. Fa in tawallau faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu. Allah ya ce in ka kira mutane suka ba da baya, to ka ce Allah ya isa, kuma ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi kadai. Wa qala Allah la tattakhizu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Allah ta'ala ce kada ku riƙi abin bauta guda biyu, shi kadai ne Allah ta'ala wanda ya cancanci bauta. Allahu la ilaha illahu lahul asma'ul husna. Allah wanda babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi, to sunaye mafi kyawu sun tabbata a gare shi. Wannan sunaye mafi kyawu da suka tabbata ga Allah su ne wanda wannan aya ta kawo guda biyar daga ciki. Isa wani gurin Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abin bautanku Allah ɗaya ne, ba abin bauta da gaskiya sai shi, shine mai rahama mai faɗi wacce kowa ya shiga ciki, ko mai rahama mai saduwa ga waɗanda ya ji kansu ya shigar da su aljanna. Shine kuma Allah ta'ala ya ce la ilaha illa huwal azizul hakim. Shine wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, shine mabuwayi, kuma shine mai hukunci, kuma shine mai hikima. Sannan Allah ya shaida ya ce shahidallahu Annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Mafi girman shaida da mafi girman mai ba da shaida shine Allah ta'ala. Mafi girman mai ba da shaida, mafi girman abin da aka yi shaida a kansa shine kalmar tauhidi. Shi sa Allah ya keɓance kansa da mala'ikunsa da ma'abota ilimi, su kaɗai ne Allah ta'ala ya karɓi shaidarsu akan mafi girman abin shaida, shine tauhidi. Allah ya shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Allah shaida ne akan haka. Mala'ikun Allah shaida ne akan ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai Allah ta'ala. Ma'abota ilimi shaida ne akan ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah ta'ala shi kaɗai. Wa ma min ilahin illallah, babu wani babin bauta ko a sama ko a ƙasa ko a tsakanin sama da ƙasa, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Wa anna Allah la huwal azizul hakim. Allah shine mabuwayi kuma shine mai hikima. Shi yasa ma da ya zo zai tattara mu alkiyama, nan ma sai ya amfani da kalmar shahada, ya ce Allahu la ilaha illa hu la yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah wanda ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi, wallahi sai ya tattara ku ranar alkiyama. Kowa sai ya tsaya gaban Allah, da mai kuɗi da mai mulki da malami da talaka da mace da namiji da na da da na yanzu da masu imani da marasa imani, kowa sai ya tsaya a gaban Allah ya gaya masa abin da ya a duniya bayan ya shigo da shi duniyar. To Allah sai ya sa kalmar shahada a gurin. Yasa ce innamallahu ilahun wahid. Allah shine abin bauta shi kadai, kaka hada shi da kowa. Innamallahu ila zalikum Allahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu. Sai Allah ya ce wancananku da ake muku ishara gare shi, to shine Allah mahaliccinku, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya she shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ku bauta masa, ka ku haɗa shi da abokin tarayya. Wannan kalma ita ce Allah ta'ala ya ta nanata wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce ba wani manzo da na aika gabacinka face na aike shi da tauhidi, ya je ya karantar da mutane ba wanda ya cancanta a bauta masa, sawa'un mala'ika ne bai cancanci bauta ba, annabawa duka ba a bauta musu, waliyai duka ba a bauta musu, mala'iku duka ba a bauta musu, aljanu duka ba a bauta musu, mutane duka ba a bauta musu, sama da ƙasa ba a bauta mata. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kada ku yi sujjada ga rana, kada ku yi wa wata sujjada, shi ma wata halitta ne. Mala'iku halittan Allah ne, Allah ne ya halicci mala'iku ya samar da su daga haske. Idan ka bauta wa mala'ika, to abun bauta ya bauta wa abun bauta, bawa ya bauta wa bawa. Zaka ba a saka bauta inda ta cancanta ba. Annabawa mafi darajar bayin Allah ne, mafi darajar halittun Allah ne. Da haka ba a bauta wa annabawa, sai dai a koyi bauta daga gurin annabawa. Wanda ya bauta wa annabawa, to ya aje bauta inda bai kamata a aje ta ba. Annabawa masu koyar da bauta ne, ba su ake bautawa ba, a'a, su suke faɗar yadda za a bauta wa Allah. Haka ba a bauta wa aljanu. Aljanu halittu ne, ba sa iya cutarwa ko amfanarwa. Ba a bauta wa aljanu. Wanda ya bauta wa wani aljani ko wasu aljanu, to ya saka bauta inda ba ta cancanta ba. Waliyai da malamai da sahabbai da duk wasu mutane masu daraja, to su ma halitta ne, su ma bayin Allah ne. In kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda. Babu wani abu a cikin sammai, babu wani abu a cikin ƙasai ko a tsakaninsu, face bawa ne ga Allah. Don haka bai cancanci a bauta masa ba, Sai dai shi ma ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan kisa Allah ya ce a ilahun ma'al abin nan da ka ɗau alkawarinsa da ka ce la ilaha illallah kana yi. Me ma'anar la ilaha? Ka ce ba wanda ya cancanci bauta, domin la harfu nafiyin ne, ana kiranta la nafiya lil jinsi. Idan suna ya zo a gabanta sai ta yi masa fatha, sai a ce mabanin alal fathi fi mahalli nasbin. La ilaha khabaruha mahzuf taqdiruhu haqqun. La ilaha haqqun, babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya illa Allah. Ita kuma Allah adatul istisna ne, Allah kuma mustasna ne badal. Ma'ana ba wanda ya cancanci bauta. Da ka tsaya a nan ka kore har bautar Allah. To amma da ka kore bautar kowa, ka ce kai ba ma abun bauta kwata-kwata, sai ka ce sai Allah kawai. Ma'ana ka ɗau alkawari ba za ka yi bauta ba ga duk wani abin da mutane suka mai da shi abin bauta, don babu abin bautan sai Allah. Ba abin bauta na gaskiya babu sai Allah. Amma mayar da wasu abin bauta, wannan ɗan adam yana wannan shishigin. Wani idan ɗan biri ya burge shi sai ya ɗauka biri Allah ne. Wallahi na ga waɗanda suka tara manyan gwaggon biri suna kwanta a gabansu suna neman tabarruki. Na ga wani kuma da saniya ta dinga tunkuyinsa da ƙaho, ya kwanta a gaban saniyar, saniyar tana taka shi. Kai, ɗan adam ya lalace, ya zama abin banza. Saniya, nama, nama. Ka kwanta saboda lalacewa. Wani ya kai a ilimin duniya ya kai profesa, wani a ilimin duniya ya kai dokta, wani a shugabanci ya kai ya zama prime minister na wata ƙasa. Amma abin mamaki sai kwanta a gaban saniya, saniya ta sa kafa ta taka shi, kuma yana jin daɗi ya bauta wa saniya. Karama kalla. Akwai masu bauta macizai, su shiga ramin macizan su kwanta. Akwai masu bauta wa jemagu. Ka duba, ka yi searching akan addinan duniya karkatattu, ka ga bidiyo za a ta tura maka bidiyo, ka ga mutane in suka lalace abin da suke bautawa. Wasu na bauta gunki, wasu dutse, wasu ruwa. Wani ma kawai a inda sai bayyana ya ce shi Allah ne. Da aka je aka hira da shi, to kai gashi kamar ka ɗaya da mutane kuma ka ce kai Allah ne. Ce to suke bauta wa dutse, ba ƙara ma ni na yi kama da su ba. A hira da aka yi da shi tana nan. To kaga shiriri ta ɗan adam in ya lalace ta ɓarɓare, sai ya bauta wa ma abin da bai kai shi daraja ba, ko abin da Allah ya halitta don amfaninka. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da ke cikin duniyan nan, na sama, na ƙasa, na ruwa, na tudu, na kwari, Allah ya halicce su ne don ku. Amma wani sai je mai da abin da aka halitta don ya maka hidima, sai ka mai da shi abin bauta. Saboda haka in ka ce la ilaha, alkawari ka ɗauka, illallah ka ɗau wani alkawarin, ka kore jinsin bauta, ka kore bauta akan mutane, ka ce babu wani mutum da zai sa riga ta yi masa kyau, ko ya tara gemu ya masa kyau, ko ya wata shiga, ko ya ce ya kai wani matsayin da za a roƙe shi, ko a nemi kariyarsa ko tsarinsa, ko kuma arziki daga gare shi, ko mutuwa, ko kariya daga bala'i, ko a nemi taimakonsa, ko isti'aza da shi, ko isti'ana da shi, ko istigasa da shi. Duka waɗannan abin da ake wa Allah shi kadai, ba wanda ya kai matsayin da za a yi masa wannan. Haka aljani, haka mala'ika, haka sauran halittun Allah. Shine ma'anar la ilaha illahu, ba abin bauta bisa cancanta illa huwa, sai Allah ta'ala shi kadai. Shi yasa la ilaha illallah alkawari ce. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ka ce la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah wahda, la ilaha illallah la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Allah zai ce kayi gaskiya, ka jira mu haɗu da kai, zan saka aljanna. To da man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi, sai ka faɗi la ilaha illallah nan khalisan min qalbihi, daga zuciyarka ta assasu, ta ginu.
Muna yara muka ga wasu tsofaffi suna zuwa suna koya wa iyayenmu ma'ana. La ina ma'anallah, la khaliqa wala raziqa wala ma'abuda bi haqqin illallah. Ko ita ce ma'ana. Ana koyar da ma'ana, ma'anar la ilaha illallah. La ilaha illallah, la khaliqa wala razika wala ma'buda bi haqqin illallah. Ba mai yin arziki sai Allah, ba wanda ya halitta sai Allah, ba wanda ya cancanci a sa goshi a gabansa a yi sujjada sai Allah, ba wanda ya cancanta a sarrafa duk wani dangi na bauta gare shi sai Allah. Shi sa malamai suka ce in kana son ka ci moriyar la ilaha illallah a duniya, ka ci moriyar la ilaha illallah a lahira, ka mutu da la ilaha illallah, a tashe ka da la ilaha illallah, a yi maka hisabi da sauƙi akan la ilaha illallah, to ka duba sharuɗanta guda bakwai. Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususul wahyi haqqan waradat fa innahu la yantafi qailuha bin nutqi hatta menene yastakmiluha. Al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadari ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahab. Al ilmu, sai ka ji an fassara maka me kace da kace la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba wanda zan bauta wa sai Allah, kuma zan koyi bauta daga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tauhidi biyu ne, tauhidul ma'bud da tauhidul matbu. Ka kadaita Allah da bauta, ka kadaita annabi da biyayya. Ba zan bauta wa kowa ba sai Allah, ba kuma zan koyi bauta daga kowa ba sai daga manzon Allah. Manzon Allah shi yafi kowa sanin Allah, shi yafi kowa bauta wa Allah, shi Allah ya aiko a koyi bauta daga gurinsa. Mai son ya yi bauta karɓaɓɓiya, lafiyayya, mai inganci, mai tsari, mai hujja, mai dalili, wacce za ta tseratar da shi gaban Allah, to i koyi bauta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. To shine al'ilmu. Shi yasa Allah bai ce ku faɗa ba, sai ce fa'alam, fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani, fa'alam, al'ilmu bi la ilaha illallah. Fassara maka ma'anan la ilaha illallah, me kake nufi, me ka faɗa, wani alkawari ka ɗauka. Shi yasa Allah ya ayyace innahum kanu iza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Ai sun sa abin da ake nufi in an ce la ilaha illallah, a watsar da gumaka, a watsar da son zuciya, a daina shirka, a tsaya akan tauhidi, a nisanci kafirci, a nisanci fasikanci, duk wani abubuwa da yake in ma dai yunqiduha ko kuma yunqusuha, abin da ke warware ta ko yake tauye ta ko yake taho mu gama da la ilaha illallah, a ajiye shi a gefe, sai tauhidi ya zauna. Isa malam mai lahallar yake cewa awwalu ma yajibu ala mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da ya hau kan mutum ya inganta imaninsa, ingantaccen imani wanda bai warware ba, ingantaccen imani wanda bai tauye ba, ingantaccen imani wanda i zauna ya zama tabbataccen imani. To wannan shine al'ilmu. Wal yaqinu, ka samu sakankancewa cewa abinda Allah ya faɗa akan la ilaha illallah shi ya cancanci bauta, wannan shine daidai, shi ya dace, shi ya cancanta. Bautawa wani zalunci ne. Ba da za Allah ya yi halittarsa kuma ba halittar su zo suna bauta wani a cikin halitta. Da haka al-yaqinu, kai yaqini da la ilaha illallah. Wal qabulu, duk abin da ya zo daga Allah kuma ka karɓa hannu biyu. In dai an ce abu na Allah ne ko ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka karɓa hannu biyu, ka yi aiki da shi hannu biyu, ka gasgata shi. Tasdiquhu fi ma akhbar. Idan annabi ya bada labari alaihi salatu wassalam, ya tabbata ya bada wannan labari, wajibinka ne ka gasgata wannan labari. Ko baka gane ba, ka ɗauka rashin ganewar daga gare ka ne, sai ka ce amantu billah wa bima jaa anillah ala muradillah, amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Ka ce na yadda da Allah, Da duk abin da ya zo daga Allah yadda Allah yake nufi. Na yadda da manzon Allah da duk abin da ya zo daga manzon Allah yadda manzon Allah yake nufi. Min Allahi risala wa ala nabi balag wa minna taslim. Allah mai aikowa, annabi mai kawowa, mu ko masu miƙa wuya. Saboda haka mutum ya wannan, to an samu al-yaqin wal qabul wal inqiyad. Ka miƙu. In an ce maka la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ka aje komai. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, wa yusallimu taslima. An ce maka abu daga Allah ne. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa in tudi'uhu tahtadu. Wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Sadaka addinin gaba ɗaya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk abin da ba la ilaha illallah ba, ba Muhammadun Rasulullahi ba, to ba addinin Allah ba ne. Ko dai a bauta wa Allah ko a koyi bauta daga manzon Allah. In dai addini ne, to kada ya wuce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, ba mai koyar da bauta sai manzon Allah. Duk malamin da zaka ba a duniya, wanda zai kai ka wurin manzon Allah ne, wanda zai kai ka gurin Allah ne. In ba gurin Allah za a ba a bauta masa shi kadai, ba gurin manzon Allah za a je a bi shi ba shi kadai, to ka sunce kai tafiyarka. Eh, ka sunce kai tafiyarka. Jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun, fada qawla kuffarin asabarhu jinnatun, fama huwa illa min jahannama junnatun, aghasa bihi Allahu alwara fa huwa muznatun turawwisada aw zillatun tatafayyau. Shi yasa ce la ilaha illallah, al-ilmu wal yaqin wal ilmu wal yaqin wal qabul wal inqiyad was sidqu. Sannan addinin nan da gaske ake yi. Bukatar wani, kana addini ne don Allah, kana addini ne yadda Allah yake so. Wani malamin mu yace in kana son ka tsira, kana son ka gamu da Allah lafiya, wallahi ka rike abu hudu. Na farko, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Na biyu, ka yi shi akan shari'ar da manzon Allah ya zo da ita. Idan kai abu don Allah, ka sami ikhlasi. Idan kai yadda manzon Allah ko ka samu mutaba'a. To al-ikhlasu wal mutaba'atu su ne tushen tafiya a lahira mai kyau. Za a ce ka yi don Allah kuma ka yi yadda manzon Allah ya ce. Ice domin mafi yawan mutane, wani ba don Allah yake yi ba, ko da ko yayi akan sunna. Wani yana yi akan sunna ba don Allah ba, wani yana yi don Allah ba akan sunna ba, wani ba akan sunna ba ko ba don Allah ba. Waye ya tsira? Wanda ya don Allah bil ikhlas akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a mutaba. Sannan na biyu da na uku da na uku da na hudu, kada ka ga kankantan laifi, kada ka rena laifi saboda kankantansa, domin wani laifin zai zama shine dalilin halakarka. Kada ka wulakanta aikin alheri ko mai kankantansa, domin wani aikin alherin shi zai zama dalilin tsiranka. In an ce ga aikin kirki, ko mai kankantansa, in zaka iya ka tashi ka yi, domin akwai mutumin da ya shiga aljanna saboda ya ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya. Kaga ba zo maganar sallah ko azumi ko zakka ko hajji ba. Ra'aitu rajula yataqallabu fil jannati, yataqallab fil janna fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zi nas. Ya ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya, sai gashi ya shiga aljanna.
La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, iyyakum wa muhaqqaratu zunub. Annabi ya ce na ja kunnanku ku daina wulaƙanta zunubi, domin wani zunubin da kake ganin sa ɗan ƙanƙani wanda za ka faɗa ko ka aikata sai zama dalilin halakarka. Saboda kan an ce saɓo ne, kaga girman wanda ake wa saɓon. In an ce ɗa'a ce, kaga girman wanda ake wa ɗa'ar. Idan kana girmama laifi kana gudunsa, kana girmama ɗa'a kana yinta, to ta haka Allah zai kawo maka tsira da rahamarsa. In kana yin abu don Allah akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in an ce aikin kirki komai kankantansa, in zaka iya ka tashi kai. Shi yasa ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ka tsare kanka da wuta ko da da bayar da tsagin dabino. Wata rana dabino ne a hannunka ƙwaya ɗaya, zaka ga mai buƙata ka tsaga shi ka bashi rabi, sakamakon haka sai ka ganka aljanna. Ba a wulaƙanta aikin kirki. Walau an talqa akaka bi wajhin talqin, ko ka gamu da dan uwanka ka buɗe masa fuska kai masa murmushi, tabassumuka fi wajhi akika sadaqa. Suraka al-ilmu wal yaqin wal qabul wal inqiyad fajr was sidq wal ikhlas. Wal ikhlas, al ikhlas da Allah ta'ala ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wani malami yake cewa ahsanuhu akhlasuhu wa aswabuhu. Akhlasuhu wa aswabuhu shine ahsanu amala. Akhlasuhu wa aswabuhu. Yace innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Al khalis an yakuna lillahi wahada, was sawab an yakuna ala sunnah. Shi sa wani malami ya ce al'umma duk ta halaka, duk al'umma ta halaka sai masu ilimi. Sai ce masu ilimi duka sun halaka sai masu aiki da ilimin. Masu aiki da ilimin duk sun halaka sai wanda suka yi dan Allah. Masu yi dan Allah ma duka sun halaka sai wanda suka yi da manzo Allah ya koyar. To shine fa sai ka sa rai in ka yadda manzo Allah ko kuma sai ka sa rai, domin duk aikin da kake yi sai fa ka tsaya gaban Allah ya ce ka wuce. Inda matsalar take kenan kuma inda alherin yake, ka tsaya gaban Allah ya ce wuce, na yafe ma. To daga nan ne zaka san cewa ka wuce. Amma dan a duniya malam ka dage kawai da addu'a, ka dage da aiki. Annabi alaihi salatu ya ce Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Nana Aisha tace kana yawan wannan addu'a, ice zukatan mutane suna tsakanin yatsun da Allah subhanahu wataala yana jujjuya su yadda ya ga dama. Yanzu nan sai a juya tunaninka sai ya koma wani guri daban. Allah ya tsare mai kiyaye mu. Shi yasa Allah ta'ala al-ilmu wal yaqin wal qabul wal sidq wal ikhlas wal mahabba. Al mahabba san Allah da san manzon Allah da san addinin Allah. Idan an ce san Allah, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, ka so Allah, ka so abin da Allah yake so. Me Allah yake so? Allah yana son manzanninsa da annabawansa da mala'ikunsa da dukkan abin da Allah yake so, ka so shi. San Allah da san abin da Allah yake so. Shi sa annabi alaihi salatu wassalam ya ce thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abu ukun Allah ya maka arzikinsu to ka samu zaƙin imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama yadda kake son Allah so mai tsananin da hatta kai kake bauta masa, yadda kake son manzon Allah, son manzon Allah da ya kai kake bin sa, in ya ce a yi kai, in ya ce a bari ka bari, kake bin sa sau da kafa, zahiri da baɗini, inda ya tsaye da kai ka tsaya, inda ya umarce ka ka yi. Wannan an samu soyayya kenan ta Allah da ta manzansa. Ita soyayya Allah ita ce za ta kai ka ka bauta masa, soyayya annabi kuma za ta kai ka ka bi shi yadda shari'a ta ce ka bi shi, yadda shari'a ta ce ka girmama shi. Haka kai waɗannan matakan guda shida duk ka tsallake su. Da'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wajtinabu ma naha wa zajar, wa ibadatu llahi bima shara'a.
Wa an tuhibbahu akthara min hubbil walidaini wan nas ajma'ina, wa an tuhibba sunnatahu wa tunshiruha bainan nas. Waɗannan matakai shida so ake ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An annabi ya ce ayi, ka tashi ka yi. In ya ce a bari, ka bari. In ya ba da labari, ka gaskata. Ka bauta wa Allah akan shari'arsa da style ɗinsa da abin da ya zo da shi. Ka so shi fiye da yadda kake son kanka da matanka da 'ya'yanka da iyayenka da malamanka da duk duniya baki ɗaya. Kai kishin sunnarsa, kai kishin addininsa, kai farin ciki da ɗaukakan musuluncinsa, kai baƙin ciki da faɗuwar musuluncinsa. Duk da ka ji an ce musulunci ya burin ƙasa, ya ɗaukaka, ka ji daɗi, kai farin ciki a ranka, addinin Allah ya samu ɗaukaka. Don ka sa wannan a ranka, ka kai matakin mahabba. Sai ce waffaqaka Allahu lima ahabba. Wasu kan ƙara wal kufru bima yu'badu min dunillah. Duk abin da ake bauta ba Allah ba, ka watsar da shi. Ba zai cute ka ba, ba zai amfane ka ba, ba zai baka ba, ba zai hana ka ba, bai da ikon kashe ka, bai da ikon raya ka, bai da ikon ɗaukaka ka, bai da ikon ƙasƙanta ka, bai da ikon gabatar da kai ko jinkirtar da kai. Ka fuskanci Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati liman? Lillahi rabbil alamin, la sharika la, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Inna salati, sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi, zan yi ta ga Allah ne kawai. Wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi, ka tsaya inda aka saka da inda aka hana ka. Idan waɗannan ya cusu a ranka a cikin ikhlasi, za ka samu abu biyar. A cikin mutaba'a, wato abin attaqwa, za ka samu abu biyar. Abin da za ka samu shine za ka samu san Allah ya zauna a zuciyarka, ka ji ba abin da kake so irin san Allah, girmama Allah da girmama dokar Allah da girmama umarnin Allah da girmama hanin Allah da girmama dokokin Allah. Duk abin da aka ce na Allah ne, kana ganin sa da kima, kana ganin sa da girma, da kwaɗayin samun rahamar Allah, da tsoron gamuwa da azabar Allah, da bautawa Allah da ikhlasi. Sannan sai ya sa ka kuma ka haifi da abu biyar, ya haifar maka da abu biyar, shine in an ce ka yi, imtisalul awamir, awamir na Allah, umarnin Allah, sai ka tashi ka yi. Wajtinabun nawahi, in an hana ka sai ka hannu. Wa shukuru ala ni'ima, duk ni'imar da Allah ya maka sai ka ce ka gode. Wa shukuru ala ni'ima, wannan yana cikin babban abin da jaraba da aka yi mana, a shukuru ala ni'ima wa sabr ala masa'ib. Allah ya baka ka ce ka gode, ya hana ka kai haƙuri. Ba kowa yake cin wannan jaraba ba. Wani an bashi sai ya kangare, in an hana shi ya ta surutu yana zumɗan baki, ba a masa daidai ba, ba a bashi ba. Ko an bashi ma, wani baya ganin abin da aka bashi, gani yake an ba wani fiye da shi. Godiya da haƙuri, ba kowa ke cin wannan jaraba ba sai muminin gaske. Shi sa ce ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Al mu'min in asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan lah. Mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini. Mumini ne kadai zai samu ya ji cewa samun nan daga Allah ne, ko da ya yi wani aiki, aikin sababi ne na samun. Tun da ya samu yanzu sai wa Allah godiya. Ana wa Allah godiya da zuciya kan cewa wannan abin daga Allah yake. Sannan ana wa Allah godiya da baki, ka ce Allah na gode. Sannan ana wa Allah godiya aikace, ka tashi ka sarrafa wannan abin da Allah ya baka wajen abin da zai ja maka yarda Allah. Kada Allah ya baka abin da ya baka na ilimi, ko abin da ya baka na kuɗi, ko abin da ya baka na mulki, ka mai da shi kuma dalilin saban Allah. Yanzu wani baya jin daɗin saban Allah sai lokacin da ya hau wata kujera ta mulki, sai ya buɗe ƙafa ya ta sabawa Allah, bai san kujerar za ta ƙare ba. Wani Allah ya bashi ilimi, sai mai da ilimin hanyar saban Allah. Wani Allah ya bashi kuɗi, sai mai da kuɗin hanyar saban Allah. Shi yasa mai godiya akan ni'ima ‘yan kaɗan ne. Wala tajidu aktharahum shakirin wa qalilun min ibadiyash shakur. I'malu ala Dawud shukura wa qalilun min ibadiyash shakur.
Ba kowa ne Allah yake bashi ya tashi ya godiya aikace ba. Wani ko bai iya haƙuri ba. Haƙurin duka da kalarsa guda uku. Haƙurin an sa ka kayi ka tashi ka yi, sai an yi haƙuri. Haƙurin an hana ka ka hannu, sai ka yi haƙuri. Haƙurin an jarabce ka kana jin raɗaɗi na talauci, ko raɗaɗi na ciwo, ko raɗaɗi na hagamuwa da abin da baka so, ko raɗaɗi na rabuwa da abin da kake so, ko raɗaɗi na ba haka kake so rayuwa ta kasance ba, lissafin ka ya rikice, amma kai haƙuri ka karɓi wannan al'aqdarul mu'lima, to ka ci jarabawa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Allah ta'ala ya ce huwal hayyu la ilaha illahu fad'uhu mukhlisina lahu din. Shine Allah wanda ba wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai shi, to ku bauta masa kuna masu tsarkake addini a gare shi. Huwallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaibi wash shahada. Shine Allah wanda bai kamata ku bauta wa kowa ba in ba shi ba, shi ya san menene a ɓoye, shi ya san menene a fili. Yanzu dan Allah wanda ya ji la ilaha illallah, ai ya san me yake nufi, ya san alkawari ne, ya san aiki ne, ya san kudirewa ne. In ka ce la ilaha illallah, ka kudire ta a zuciyarka. In ka ce la ilaha illallah, ka faɗe ta da bakinka. In ka ce la ilaha illallah, ka aikata ta a aikace, a ga rayuwarka tana fassara la ilaha illallah, a ga kasuwancinka yana fassara, ka shiga ko ina da la ilaha illallah. Duk ofis ɗin za ka shiga, ka shiga da la ilaha illallah. In an ganka a ga kai musulmi ne, in an ganka a ga kai na Allah ne. Siffofinka da halayenka da ɗabi'unka su nuna ka fahimci kalmar la ilaha illallah, ka gane kalmar la ilaha illallah, ka kudire kalmar la ilaha illallah, ka furta kalmar la ilaha illallah, kuma kana aiki da kalmar la ilaha illallah. Don baka aikata ta ba, to kaga faɗarta kaɗai ba zai zama dalili ba, sai ka aikata ta. Aikatawan kuma shine alkawarin da ka ɗauka a ciki: ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Muhammadun Rasulullah. Za mu bauta wa Allah bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan ita ce gaba ta farko ta la.